Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Tabɗi. Tun da nake ban taɓa ganin saran maciji irin wannan ba. To wannan saran macijin daidai yake da maciji 100 su sari mutum raunin da ya yi. Ya gab gab gab! Ya mai kawowa! Ka zo da sauri mana.
Boka zai rai kuwa?
Ah, ina yaro ai ya daɗe da mutuwa. Ai abin da yasa kika ga ina shafa wannan magani domin in gano macijin da ya sare shi ne. Ai haƙuri za ku yi. Eh to, haƙuri za a yi ku ɗauke shi ku tafi da shi gida. Ku ɗauke shi ku tafi da shi. Ku ɗauke shi ku tafi da shi gida.
Kin san kwa satin nan mai saurayi na ya kama?
Ai farautar nan ta yi sa'a ba wanda bai kamo komai ba.
A'a Karime, ba a taɓa yin irin wannan farautar ba, a ce duk wanda ya je sai ya kamo wani abu.
Ina nufin mafi yawa, don haka kamun wani ba abin yayatawa ba ne.
Ba kamun ba ne abin yayatawa ba Karime, abin da ya kamo ɗin ne na san baki sani ba.
Me ya kamo?
Wata turriƙeƙiyar gajiya ya samu.
Ki ce ba'a kike masa. Duk abin da aka kamo a ce bai kamo komai ba sai katuwar gajiya?
Ai kin san shi baya kamu a lokacin da kamun ya riga ya zama gama gari.
Ni yanzu ba maganar farauta ba ce a gabana. Duk hankalina ya tashi da wannan mace-macen da
Da ba wani naki. Ai sai ki gode.
Baya.
Na shiga uku. Wallahi ban ganta ba.
Da yanzu ta tura ki barzau ai. Allah ne kiyaye ki na ganta.
Ita ma Allah ne ya kare ta ai, da yanzu na aika da ita kiyama.
Lallai na yi gamo da katar da ya sa na zo na ganka ana.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Da akalla ko ban mutu ba da na bi sauran ragowa.
Ai ba za ki bi sauran ragowar ba, inda ina kusa. Zan shiga tsakaninki da kowanne irin mugun abu ne inda ya taho gurinki.
Na gode Allah da ya bani kai. Ka ɗan tsaya in je gida in fito.
To babu damuwa.
Boka ɗan sara na samo miki magani.